صلوا على النبي المصطفى الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa musulmi wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga taro a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, wanda idan muku manta ba, har yanzu muna gabatar muku da karatunmu da littafin Takmisul Wasa'il Mutaqabbala, wanda kusan tara ishiriniya, wanda Sheikh Imam Alfazazi ya rubuta. To idan muku manta ba, yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A cewa a fadan da faidan wa amala sarata in ji, to za mu tashi ala hu rutbatan fawqa simakan qasamat. Malam cewar cewa lahu rutbatan fawqa simakai ne kad samat wa kafan hada da ke sahaba mata wa ayyul huda bil amri wan nahyi uqimat idza uddita lirrusuli ayyun taqaddamat wa ayyul rasulillahi ajla wa atwa wa laysa allazi hadha al-mabakira wal ula bima nasa min ayil kitabi wa ma tala wa anna yuda بالمكان الذي تلا تم الورى جاها وأبهارهم له المدح يجلى والشفاعة هو كل مجد للورى وجلالات وجاء بآيات ما كل كلات فمن شك به فهو خلف دلالاتنا بالحق شك بعد ألف الدلالة تقدمها ذكر ما الدهر يقرأ. Mana ce lahu rutbatan fawqa simakai qasamat, cewa daraja yana ga manzon Allah. Matsayin manzon Allah, daraja dai tana ga manzon Allah ne. Wanda wannan daraja na manzon Allah ƙarshen ma ta ce wanda ta fifici simakai na wasu taurari maɗaukaka. Wanda wannan taurari shine akwai simakul ramihu, akwai kuma simakul arzal. To wannan taurari su biyu maɗaukakan taurari ne. Ga cewa in ma ana maganar ɗaukakan su ne da darajar manzon Allah ta ɗaukake su. Amma Allah ya Isra'i da manzon Allah. Ga ƙila ya zama cewa suna sama ta bakwai ne, ai shi kuma manzon Allah ya wuce har ya wuce al'arshi. Amma tana al'arshi ne, shi manzon Allah ya wuce ya kai har da Sidratul Muntaha. To dai, ko me dai zai faru, manzon Allah dai ya dai wuce wa'annan taurari dukkan su kaf ɗinsu. Ko ya suke, ai tunda har manzon Allah ya je fadan Allah. Kun ga ya wuce komai kenan. Wanda ya bar taurari can ƙasa ƙasa ne, kuma kowane irin tauraro manzon Allah ya gan shi kenan. To wa'annan taurari biyu to darajar manzon Allah ma kaɗai duk ta fifice su. Wanda ne shi kanshi manzon Allah. Malam ya ce, wa kaffin nada take sahaba mutahamat. Tafin baiwa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan tafin baiwa ta kasance na manzon Allah take sahaba mutahamat. Ita tana ma ko yadda girgije ne yadda ake zubarwa. Tafin manzon Allah kenan. Saboda yadda tafin manzon Allah take zubarwa. Ta ma ya tabadar, tabadar, tabadar ne. Mun san shi ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi nashi direct ne kawai.
In an nema, Allah ce an dai duba, sai a ce ai ya Rasulullah an duba ba ruwa. Allah ce ko ɗan kaɗan, sai ai ga ɗan ɗan kaɗan ɗan aka samu. Allah kawai wanke hannu. Wa wani hadari, a ce za a yi iska ko guguwa, a yi hadari, a fara zubar da ruwa ko ɗan yayyafi yayyafi. Akwai wanzan Allah idan ya wanke hannun nan nasa, ko zai fara zubar da ruwa ne da yatsunsu al'ashiri su 10 cif cif. Allah zai zubar, ya zubar, ya zubar. Zubar wannan ma da manzon Allah yake shi ke koyar mu girgije yadda zai zuba wuta. A nan zahiri kenan. Amma idan ko za mu ɗauka a baɗi ne, za mu ɗauka cewa ai shi girgije yana ba kowa da kowa ne. Ba zai sauko a nan garin, za ka ga cewa kai a nan kana ji, ba shi ne sai ƙila ka koma gida ka ga ana yi ba. Kuma wani ikon Allah, ila can a nan ana yi, gobe da ba a yi. Kun ga dai ko a nan ɗin ba dai ya zuba a ko ina ba, daji gona ko za ka ga ya zuba ko, to shi ma kamar Allah kyautan shi take ko ina ne. Ka bayar can, can, can da nan ne kafirin musulmi kai bayarwa manzon Allah yake. Shi ba tsoron talauci ne manzon Allah. Domin an yi wani mutum da ya zo musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce aka mishi garken akuya ƙwara biyu. Zan fi a ganin shaka ba zai iya zama ba. In Allah ce a kwaɗa, a kaɗa mishi su. A kaɗa mishi, yana tafiya yana juyawa, yana tafiya yana yaguwa. Har mutum ya kai garin shi. Ai daga nan kawai ya ce mutanen garin shi cewa asalin mu fa inna Muhammadan yuɗi ya da'a allazi la yakhsha al-faqata. Kai, kai ku zo ku manzon Allah. Don manzon Allah shi yana ba da kyauta ne irin kyautan waɗanda ba sa tsoron talauci. Manzon Allah kawai bayarwa yake, ana baɗi ne kenan shi ma nan. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama na shi ma ɗin tafin baiwa na gare su wanda girgije ma tafin baiwa manzon Allah ke koya mishi inda ake zuwa. Allah ya ce, wa ayyul hudan bil amri wan nahyi uhkimat. Cewa ayoyin shari'a na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da yake nuna wannan cewa da hudun nan ayoyin shari'a na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ayoyi ko mujjoji su ba komai suke magana ba illa bil amri, sai da umarni da alkhairi, wan nahyi da kuma hani da abinki, wanda aka kyautata su a cikin Alƙur'ani mai girma. Domin idan za mu duba a cikin Alƙur'ani, abin da Alƙur'ani yake magana shine yana magana akan abu umarnin Allah. Kun ga ai umarni ne ko Allah umarni da ai kaza, a bar kaza, a dinga kaza, a dinga ban kaza. Ai nan umarni ne kuma an yayi. Amrun wa nahyun ne. Domin idan za mu duba cikin Alƙur'ani mai girma a fannin umarni da Allah yake, Allah na waɗewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. In Allah ya umarni ne ko a ce ku ba da zakka, ku yi sallah, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Ai Allah ya umarni ne da a yi. Nan kun ga umarni ne. Kun ga Alƙur'ani ta zo da wannan aya. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Abdullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Allah ya umarni da ka bi Allah da manzonsa, kyautata wa iyaye. Kaga nan Allah ya umarni ne da kai kafin a zo wajen hana. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Cewa Allah ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Gana Allah yana umarni ne kyautata ma iyayenka, ko da sun kai girman da sun tsufa, sun tsufa, sun yi kutub, amma tashi ne ba sa iya da kyauta musu. Kada ka dinga cewa wai tur da su, kana cewa tur, ai wannan aikin ma bai ma kamata a ce kaza ba, ba da iyayenka ba ne. Allah ya ce kyautata musu kuma ka girmama su. Ga cewa abin da Allah ya umarce ka, amma gudun da Allah ya ce ka yi, ka ga cewa kai yanzu tun da ka yi imani da Allah, abin da Allah ya maka ka ga za ka bi. Don za mu duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani girma cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya umarni ne, ittaqu rabbakum, ku fa ji tsoron Allah. Allah ya umarci mutane su ga su tsoron Allah. Maganan amru da ke nuna mana Wanda kuma idan za mu ɗauka cewa in aka ce bil amri wan nahyi kuma hani da abin ƙi, a ƙoƙarin ita ma ta magana akan wannan. Kamar cewa idan za mu ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin ƙoƙarin wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Cewa Allah ya ce kada fa ku kusanci zina, kun ga ana hana ku, kar ku kuskura ko kusanta zina kar ku yi. In Allah ya yi hani na ha'anu ne, kada ka nisance shi, wanda ne haka je ka kusance shi, haka je ka aikata ka nisance shi, kada ma ka fita hanyar da za ka ba ka je ka yi, in ji Allah. In ga ya hani na wala ta ƙarfafa zina. Giya ba amfanin ka za ta yi, zina ba amfanin ka za ta yi ba, aikin banza ba amfanin ka zai ba. To duk irin wa'annan aiki Allah ya ce duk ka kusance su. In Allah yana hana ka, kar ka kuskura ka je ka afka ma wa'annan laifuka da kuma wa'annan manya-manyan laifuka. Allah yana hana ka ne akan ka je ka afka ma wa'annan laifuka. To dai haka Alƙur'ani ya magana sosai a game da umarni da alkhairi, kuma ya hani da abin ƙi. To wanda wannan Alƙur'ani ta kyautata ka ta kawo wa'annan abubuwa. Imam Alfara zai ci gaba da ce mana domin ta Alƙur'ani idan udditat li rusul ayyan taqaddamat, idan aka ce wai yanzu za a irga manzannin Allah ayoyi da suka gabata ko in ce mu'ujizoji nasu, kowane annabi na da littafi na da mu'ujizar shi. Domin cewa shi Annabi Musa mun san littafin shi Attaura ne ko? Shi kuma mu'ujizar shi shine sandan shi nan zai daka ruwa ta tsage ta rabe biyu ta sandare, da kuma hannunsa idan ya sa aljihu fito da shi yana ƙyalƙyali. Ko ya tsafi bai isa ya yi wannan ba. Duk tsafin to ya ce shi ma zai sa, ko za a yi tsafin ne sai da fito da ta yanda Allah ya halicce ta. To haka mu'jizan Annabi Musa kenan. Kowane annabi da nashi. Amma shi kuma manzon Allah mu'jizar shi, babban mu'jizar shi ta ci Alƙur'ani mai girma. Kuma duk idan aka ce za a ƙirga mu'jizan annabawan Allah, mun suna su yawa. Wannan annabin ga nashi, wani annabin ma ƙwara biyu yake ci a haɗa da wannan mai uku sai mai huɗu, haka an haɗa za su yi yawa ko na manzon Allah kaɗai duk ta fifici nasu. Domin dukkan su ko yana da littattafai a cikinsu. Na muka ce za mu saka. Don Annabi Adamu Allah ya saukar da littattafai 10 ne cif. Shi ma Annabi Ibrahim Allah ya saukar da littattafai su 10 ne. Amma annabi Idris Allah ya saukar da littattafai 30. Kuma annabi Shisu Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mishi da littattafai 50. Shi kuma sauran hudun da ake ce cewa kun wannan sun ba mu 100 kenan. To 104. To ragowar hudun aka ce kuma su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, Injila ga annabi Isa, Zabura ga Annabi Dawuda. To Alƙur'ani kuma ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga sun ba mu ragon huɗu. To duk a cikinsu wannan fa littafi 10 da 10 da kuma mai 30 wanda ake cewa mai 50. Ga wanda su annaban Allah annabi Isa da Annabi Musa da kuma Annabi Dawuda. To dukkansu na manzon Allah kaɗai Alƙur'ani duk ta bibici nasu. Duka na manzon Allah shine a sa da fi kowa. To wani ce fa ayyuka sullahi a jila addu'a. Ayoyin manzon Allah da mujjojin manzon Allah a jila su ne mafi ɗaukaka da bayyana. Su sun fi kowa bayyana. A ai domin su ne a mafi haske. Kusa yanzu ko taurari ne ake ganin su a sama. Idan rana zo ana ganin su, ba a ganin su. Duk da suna nan ba wai sun ɓace ba ne, suna nan, ranar ne kaɗai zai haska a daina ganin su. Shi ma haka na manzon Allah da ya zo ya haska aka daina ganin annabawa. Domin kamar su na jimin ne su taurari ne, manzon Allah shine ranar ya bayyana. Sai sa na kowane annabi aka share shi. Malam ci gaba da cewa أليس الذي هذا المفاخر والأولى بما نص من آي الكتاب وما تلا وأن يدنا بالمكان الذي تلا تم الورى جاها وأباهم لالا والمده يتلى وشفاعة تباؤ. Malam ya ce, ya tambaya a nan ya ce, ah, to wai alaisan lazi, shin manzon Allah ba shine wannan ba? Allazi wanda hazal mafahai wal ula ya tarar da girmace girmace da alfarce alfarce, shin ba shine wannan ba? A nan ko malam ya faɗa wa amsan da yake suka bashi, ka ci kai na amne shi ne amsan da yake suka ka bashi, domin cewa abin zai bayyana man da haka a ai shine bi ma nassu min ayyul kitabi wa matala, daga abin da aka nasanto shi daga ayoyin kitabun littafi. Ana nufin alƙur'ani. Ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ma ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da alƙur'anin dama shi ne maganin Allah, kuma Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce inna khala ala khuluqin azim. Ya yi mishi wanda Allah ya mishi bai fi kowa ba. To ba ma ɗaya ba, Allah ma ce inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikun suna salati ga manzon Allah. Kun ji har Allah ma ubangijin yana manzon Allah salati da mala'ikun gabaki ɗin tas. Wanda Allah ya wannan ai kun ga kowa ma. To wannan ba ma su kaɗai ba, manzon Allah shi Allah ya ma wannan daga ciki kenan, don akwai ayoyi da suka zo da yawa Allah yake ban manzon Allah. Allah ya ce inna fatahna laka fataha mubina. Sai manzon Allah shi kaɗai Allah ya ma wannan. Duk annabawa sai sa muka ce mun jefa alƙur'ani wanda muke karantawa ma wa matala muna karantawa muna ji ana nasanto mana cewa gashi alƙur'ani an faɗa. Kun ga hujjar muna faɗa kuma mun gani kuma ana makaranta wanda kun ga hujjar bi abin da zai ƙara tabbatar mana da haka. Ba ne ya ce ka to wai wa'anna yudana fil makanin ladhi itala, wai ta yaya ma yudana za a daidaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A malam ma ya ce a tammalu ha yawwa, wai ta yaya ma za a daidaita mafi cikan talikai jaha a wajen alfarma wa abhahum hula a mafi cikar siffa, wai a daidaita shi da matsayin wani fil makanin da zai tala a gwajin da yake zai shi yana da girma, sai kuma a mutunta shi da wani. Don haka zai taɓa yiwuwa ba. Ko mutum ne yake cikin gida aka iya gaggaina mushi wani ko ƙanin ka ne ta raina mishi kana cewa kai wani kaza da kaza, kai kaza da kaza. Ba da sa yana zuwa masarauta ba abin da za ka iya cewa lokacin yana jin shi shi mai mulki ne ta yanda ya sarrafa ka, amma a gida za ka iya mishi rashin mutuncin da za ka yi ya ƙale ka tuna. To shi ma manzon Allah za a iya daidaita shi da wani lokacin da manzon Allah yake cikin girman shi ba zai taɓa ma yiwuwa ba, a taɓa ba ne. To malam ya ce wai shin za a iya ne ta yaya mama ta wata hanya ba hanya ma to yanzu a daidaita manzon Allah da wani kwata-kwata ba zai iya sa yiwuwa ba. Malam ya ce domin shi manzon Allah shine kaɗai wanda lahul madahu yujla wa dafa'at tawba'u. Yabo dai a ƙarshe tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma wa shafa'atu ceto kuma tawba'u na manzon Allah an ɓoye ta sai a ranar tashin alƙiyama. Amma yabo na annabi ga shi ne zan ana ai shi ma alfahari ai yawo ban manzon Allah ya ɓoye ba gashi nan a bayyane har gama littafi. Amma ko ceton manzon Allah sai a ranar alƙiyama. Don manzon Allah ya ce kulli nabiyyin da'awatin da'a biha fastujibu lahu wa ana uridu an udakhira da'awati a shafa'atil ummati yawmal qiyamah. Dan Allah ya ce ga kowane annabi akwai babban addu'an da ya roƙa Allah ya ba sa. Kuma manzon Allah ya ce Allah ya amsa musu. Amma ni kuma babban addu'a ta da nake so roƙa Allah shine kawai ceto a ranar tashin alƙiyama. Kuma ai su ma sun roƙa Allah da yawa annabawa, su ce Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Duk addu'an da suka yi Allah ya amsa. Babban addu'a abin da girma a ciki sun yi wannan ya ce Allah halakar da mutanen shine babban addu'an su. Manzon Allah ya yi. Wannan ya ce Allah kar ka ko mutum ɗaya. Wannan ya ce Allah kai ruwan kawai wuta a ƙoƙƙona duka mutanen.
Kowa da nashi manzon Allah ce ni kuma na ɓoye addu'a tashi to ga mutane na ranar tashin kiyama. Saboda jin abin da ya faru a nan za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa.